Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai na wannan gida, muna kowa fatan alkhairi. Yau kuma bidiyon mu zai muku bayani ne akan 'yan kasuwa waɗanda suke sai da abu wanda ake dafawa ake ci. Tunda na ga akwai mata a gidan, to kuma dama mata iyayenmu su mafi yawanci sana'a su sana'a ce ta dafa-dafan abinci. Mazan ma suna yi, amma mafi yawanci dai mata sun fi irin wannan sana'ar. To shine na ga ya dace mu ba ku sirri wanda zai zamanto cewa idan kika dafa abu ko kuma idan ka soya abu, idan har mutum ya zo siya, to in Allah ya yarda idan ya siya ɗin nan fa washe gari ma sai ya dawo. Wannan tamkar kafi ne. Idan mutum ya ci abinka, Allah wallahi wallahi wannan sirrin in dai har ka yi shi yadda muka faɗa, wannan idan har ka yi shi yadda muka faɗe shi, to ina mai tabbatar maka da cewa duk wanda ya ci abinka ko ya ci abinki, to Allah gobe ma sai ya dawo ya ƙara siyan wannan abu. Domin wannan mujarrabi ne sosai mai ƙarfi. Mafi yawanci muna yi wa mata irin su, mafi yawanci muna yi wa mata masu sai da abin sana'a haka na ci, walau dafawa ake ko soyawa ake, ko koko ko ƙosai ko waina ko masa ko ma menene dai, in dai abu na ci ne dai. Wannan akan iya irin wannan, akan yi wannan sirri mai albarka wanda har idan Allah ya yarda, in dai har duk mutumin da ya ci wannan abu, to in Allah ya yarda to fa gobe ma sai ya dawo. Kuma mutanen sun dinga ƙaruwa kenan. In ma a wani waje yake zai turo ya ce a zo a siyo masa wannan abu. Domin akwai wata 'yar kasuwa da ta zo ta da kasuwancin nata ma bai fara tashi ba, ta zo wajenmu domin mu taimaka mata, muka yi mata wannan sirri. To yanzu ina mai tabbatar maka da cewa abubuwanta sun ci gaba sosai ma yadda baka zato sosai ma. Ta samu jama'a, mutane suna zuwa wajenta suna siyan abinta kuma suna ci. Duk wanda ya siya in Allah ya yarda sai ya dawo, kuma sai ya turo wani shi ma ya zo ya siya, domin zai bashi labari ne, ai na ci abu kaza, abu mai daɗi kaza kaza, zai kuraranta abun. Ko da abun babu daɗi, to shi ba a ransa wannan abun ya fi na kowanne ma daɗi shi a ransa, domin wannan rubutun ya yi tasiri a kansa, Allah ya biya buƙatar. To wannan abu dai ba komai ba ne ba, ana rubuta alƙari'atu malƙari'a, da Hafsu kuma ana cewa alƙari'a. To duk dai kun gane, duk dai haka take. To akan iya rubuta ta wake-wake. To mutane sun san ai wake-wake ko? Za a rubuta da ƙafa ɗaya, za a rubuta da farko, za a rubuta ƙafa ɗaya da 'ya'ya da wasali, sannan kuma sai a ƙara rubuta wata ita kuma babu 'ya'ya babu wasali. Ƙafa ɗaya da 'ya'ya da wasali, ƙafa ɗaya babu 'ya'ya babu wasali, ƙafa ɗaya kuma ƙafa ɗaya da 'ya'ya da wasali, ƙafa ɗaya da 'ya'ya babu wasali, ƙafa ɗaya babu 'ya'ya babu wasali. Da fatan dai kun gane abin da nake nufi. Ƙafa ɗaya ta farko za a yi ta da 'ya'ya da wasali. Ƙafa ta biyu kuma za a rubuta ta da 'ya'ya babu wasali. Ta uku za a rubuta ta babu 'ya'yan babu wasalin gaba ɗaya. To idan aka rubuta wannan abu yana da matuƙar amfani fa sosai, da Allah ku yi shi, domin mafi yawanci ko da kai baka kasuwanci irin wannan, to ai za a iya zuwa maka a tambaye ka, ka ba da wannan sirri har ka samu 'yan canjin ka. In ma a gida, na san ni na tabbata cewa dai ko a gidan da kake ba za ka rasa mace wanda take sana'ar siye da siyarwa ba, walau matarka ko ƙanwarka ko ta 'yar uwarka. In ma a wani gida kake a zaune ba kai aure ba, to ta yiwu idan matar da kake cikin gidan tana irin wannan sana'ar kuma tana taimaka maka, to ka kai ma yau ka samu damar da za ka taimaka mata, domin idan ka taimaka mata aka samu buƙata ta biya, to kaga ka ƙara girma a idonta, ka ƙara daraja, domin kaga daga ranar ma in har kana siyan abincinta, to kaga daga ranar in ba sa'a ba ta ce ma shikenan kawai daga ranar ka daina biya. Shikenan sai dai kawai a kawo maka har 'yan kajin ka ma a zuba ma a kai ka ci. To kana cika ku da surutu dai, idan ka gama wannan rubutu sai a kawo jarka ko gora, duk dai ana faɗa.
Sai a kawo gora. To wannan gora za a yi amfani da ita ne wajen zuba wannan rubutu, ba wai a leda ba, a cikin gora za a zuba, za a tara na tsawon sati za a yi wannan rubutu. Kullum za a dinga yi, eh, tsawon sati za a yi. Idan aka yi na yau, to gaba ɗaya sai a samu abin da za a dafa na siyarwa ko abin da za a soya ɗin. To kafin a soya ɗin sai a samu, kamar a misali, a muku misali, kamar ko shinkafa za a yi ko masa, to a cikin wannan garin Masar, sai wannan garin kenan, wannan markaɗen, sai a zuba wannan rubutun a ciki gaba ɗaya, a gauraye shi, sai a soya shi a ciki, sai a soya wannan Masar. Idan kuma shinkafa ne, to a ruwan da za a dafa shinkafar, eh, wannan ruwan sai a zuba wannan rubutun a ciki, ya dinga tsiyayar rubutun ana zubawa a ciki. To haka za a dinga yi, haka za a dinga yi, haka za a dinga yi, haka abin zai ta tafiya kullum idan aka yi. Eh, to waɗansu idan muka musu ma, sukan iya tara rubutun, a misali a tara shi da yawa sosai, sai su ci gaba da amfani da shi. Wasu kuma idan muka musu, mukan iya cewa ma su yi amfani da shi a lokaci ɗaya. Yau idan aka musu na yau, su zube shi gaba ɗaya, gobe ma idan aka yi su zuba shi. To ya danganta da yanayin dai yanda abin zai zo maka da sauƙi. Eh, za ka iya tarawar, idan ka tara ɗin ka dinga amfani da shi da kaɗan kaɗan, ko kuma za ka iya yi yau idan har kai kana da lokaci, idan kai za ka yi da kanka, ko kuma sawa za ki a miki, ko sawa za ka yi a maka, za ka iya bari sai an tara ma na satin sai ka yi amfani da shi. Ya danganta dai da yanayin yanda kai za ka ɗauki abu. Wannan sirri ne mai ƙarfi fannin kasuwanci, domin na ga gidan akwai mata, akwai maza 'yan kasuwa. To kaga wannan zai baka damar samun mutane idan kana sana'a irin ta wannan ta kasuwanci ta ce. Kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari wajen kawo muku sirri na gaba, tunda yanzu gidan yanzu ya fara, yanzu aka fara tafiyar. Za mu kawo muku sirri shi kuma a ɓangaren kasuwanci ne na shi kuma na yau da kullum. In na ce yau da kullum, ai kun fahimci abin da nake nufi. Walau kana shago na provision ko kuma wasu abubuwa dai haka, ko duk dai abu ne na tara jama'a. To in Allah da akwai sirrin da na maku tanadin sa, yana nan zai fito kwanan nan. Sirrin yana da matuƙar amfani a gare ku, wanda in Allah ya da wannan sirri idan har ka yi shi, to in Allah ya yarda za ka yi mamaki yadda kasuwancinka zai buɗe maka, za ka bunƙasa, abubuwa za su zo maka wanda kai kanka baka yi tsammanin cewa wannan mutanen wai shin dama wai ina da kasuwa haka. To rashin addu'a ne, rashin addu'a ne, ba rashin addu'a ba, wani yana addu'ar amma bai san makamar sirrin da zai yi domin ya samu waɗannan jama'ar ba. To mu ko muna da wannan sirrikan, za mu taimaka muku da su har illa ma sha Allahu, domin gudunmawar da kuke ba mu ta hanyar turawa jama'a, to mu kuma za mu yi ta sakar muku da su ne, domin mun tara su, mun tara su, mun tara su, mun ajiye su saboda ku muka ajiye su. Za mu ta baku, za mu ta baku, za mu ta baku har illa ma sha Allahu, domin da mu da ku mutu raba, domin da mu da ku mutu raba, domin wannan gida saboda ku aka gina shi, saboda ku aka gina shi, domin a taimaka muku, domin mu rayuwar tamu ai taku ce, domin dama mu taimaka muku, domin mu taimaka muku muka gina wannan gida mai tarin albarka. Mu dai kullum abin da muke buƙata a wajen ku, abin da muke buƙata a wajen ku, da Allah ku dinga mana liking, kana ku dinga tura wa sauran yan uwa domin kowa ya bunƙasa da wannan sirri mai tarin albarka, domin gidan namu ya bunƙasa, ya bunƙasa har ya kai inda mu kanmu bai tsammani ba. To da Allah duk wanda bai gane ba za ka iya mana tambaya ta cikin comment, in Allah ya da mu kuma za mu baka amsa da daidai irin tambayar da ka mana. Kallo da kuka yi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to duk mai tambaya zai iya mana. Mun gode.